Muhammadu Rasulullahi shi ne ya kalli Allah kuma ya ji yaran Allah, ya zauna da Allah, suka yi fakana ƙaba ƙausain au adana, ga annabi ga Allah. Allah ya shiga cikin annabi Muhammad, annabi ya shiga cikin Allah. Allah ya kalli annabi, annabi ya kalli Allah, Allah ya ji annabi, annabi ya ji Allah, Allah ya zauna da annabi, manzon Allah ya zauna da Allah. Allah ya ce ya shigo takalmansa, manzon Allah ya taka roda da takalma. Bayan Muhammadu Rasulullah, waye mai wannan tutar? Waye mai wannan isa?
Babu.
Babu.
Babu shi.
Wata isa nake tunowa ta Muhammadu Rasulullahi alal Qasim babban karimi, la ilaha illallah. Ka gagari halitta ta san ka ya manzon Allah, ka gagari sani ya san ka ya annabin Allah, ka gagari tunani ya tuna ka ya kibiyar ta san waye shi. Kibiya ta san waye manzon Allah mana. Takwafi ta san waye manzon Allah mana. Ko ba ta sani ba? Wanda yake hannun Allah, wanda yake takwafin hannun Allah, manzon Allah shine fasimkatul lahi fa. To wace takwafi ce za ta iya taɓa manzon Allah? Eh, ka ce ya abibullahi. Manzon Allah ko ya ci, saboda ai ba abin da guba ta yi masa. Annabi Muhammad ai ya fi ƙarfin tunaninku. Kuma hasada, annabi Muhammad ya fi ƙarfin tunaninku. Ko Muhammad salati duk sakan sai an yi annabi Muhammad salati. Idan ba kai ba, tasirin sai yana cikin dutsuna. Idan ba kai ba, tasirin manzon Allah yana cikin dabbobi. Idan ba kai ba, tasirin manzon Allah yana cikin ganyayyaki. Idan ba kai ba, tasirin manzon Allah yana cikin rana. Idan ba kai ba, tasirin manzon Allah yana cikin haske. Idan ba kai ba, tasirin manzon Allah yana cikin inuwa. Idan ba kai ba, tasirin manzon Allah, to dole ma sai kai manzon Allah salati.
Gaske.
To hatta rigar da ka sa, to tana manzon Allah salati. Ba dai ka siya ba, an gama da kai ai.
Wallahi.
Ai idan ka sake aka haife ka, ka zo manzon Allah ba, babu madafa in ba manzon Allah ba, babu matsayara in ba manzon Allah ba, babu hanyar tsira in ba manzon Allah ba, babu hanya tabbatacciya in ba ta manzon Allah ba, babu hanyar da take bullewa in ba ta manzon Allah ba, babu wanda Allah da tambaye ka in ba manzon Allah ba, babu wanda zaka kankame a duniya da lahira Allah ya baka, Allah ya ƙara maka bayan Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu. Na'am. Yaƙin Kaibara, yaƙin Hunainu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarfi na imamuna Aliyu, ku tuno irin ƙarfi na imamuna Umar, ku tuno irin ƙarfi na imamuna Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, ku tuno irin ƙarfi na Sayyiduna Usman, ku tuno irin ƙarfin su fa da jarumtansu, gogaggun sahabban nan
Sallam.
Su Safwan, wannan wanda aka yi masa bishara ma da aljanna tun a duniya. Duk jikin da ya taɓa manzan Allah dan aljanna ne, ya manzan Allah da soyayya, da soyayya. Duk jikin da ya taɓa manzan Allah da soyayya, jikin na dan aljanna ne. Wannan wani irin annabi ne mai rahamomi, ba za a yi kamar sa ba.
Gaske.
Ba za a yi ba.
Gaske.
Jiki ma ko ya taɓa jikin manzan Allah da rahama, nan Muhammad ya bashi aljanna. Kai ina wanda ka dawo da san annabi Muhammadu? Ku tuno mana yaƙin Hunainin nan fa, yaƙin nan Hunainu, yaƙi ne wanda duk duniya, wallahi tallahi billahi lazi, ba dan annabi Muhammad annabi bane.